Bayan shan matsin lamba, rundunar 'yan sandan Najeriya ta amince matasa za su yi zanga-zanga tare da gindaya ƙa'idoji. Gwamnatin Kano ta yunƙuro domin lalubo hanyar dakatar da hauhawar farashin burodi. 'Yan sanda a jihar Kano sun cafke wanda ake zargi da laifin kisan kai bayan shekara 6. Ga labarin kamar yadda suke. Shugaban 'yan sandan Najeriya IGP Kayode Egbetokun ya ce rundunar 'yan sandan ƙasar ta amince masu sha'awar gudanar da zanga-zanga a mako mai zuwa su gudanar da ita kamar yadda suka tsara tun da farko, amma cikin lumana. Babban jami'in 'yan sandan ya faɗi hakan ne a yayin taron manema labarai a Juma'ar nan a Abuja. Ya ce sun yanke shawarar sakarwa kowa mara domin tabbatar da cewa an yi zanga-zangar lami lafiya. Sai dai IGP Kayode ya buƙaci ƙungiyoyin da za su shiga zanga-zangar da su yi rijista da kwamishinonin 'yan sanda na jihohinsu. 'Yan Najeriya dai na ƙoƙarin fitowa titunan ƙasar daga makon gobe domin tilastawa gwamnatin shugaba Tinubu dawo da tallafin man fetur da sauke farashin kayan abinci tare da dakatar da rashin tsaro a sassan ƙasar. Ministan babban birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike ya sake yin gargaɗi kan masu shirin yin zanga-zanga, inda ya ce ba za a ɗauki wani yunƙurin gudanar da kowace nau'in zanga-zangar ƙasa baki ɗaya ba a cikin babban birnin tarayyar ƙasar. Ministan ya bayyana haka ne a ranar Alhamis yayin da yake jawabi ga wasu mazauna Abuja a yayin ziyarar duba aiki. Yayin da yake jawabi, Minista Wike ya ce babban birnin tarayyar ba zai samu ga kowane mahaluki ba domin gudanar da irin wannan zanga-zangar da za a yi 1 ga watan Agusta mai kamawa. Sannan ya kuma shawarci mazauna birnin tarayyar Abuja da su guji shiga cikin irin waɗannan harkoki. Ministan ya ƙara da cewa yin zanga-zanga ba zai warware matsalolin da ƙasar ke fuskanta ba, amma haɗuwar kawunan 'yan ƙasar ne zai iya kawo sauyi cikin ƙasar. Kazalika, ministan ya ce manyan 'yan siyasa da sauran shugabanni da suka nuna goyon baya ga zanga-zangar sun nuna hakan ne domin son ransu ba wai don suna nufin ƙasar da alheri ba. Hukumar Shari'a ta ladabtar da wasu magatakardun kotuna su 6 a jihar Kano saboda samun su da laifukan rashawa. Sanarwar da kakakin kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim ya sanya wa hannu ta ce hukumar ta ɗauki matakin ne bayan karɓar rahoton kwamitin binciken ƙorafe-ƙorafen jama'a kan wasu magatakarda guda biyu. An sami Mustapha Makama na kotun majistare mai lamba 27 da kuma Yusuf Muhammad Yakasai na kotu mai lamba 14 da ke harabar kotun Gyaɗi-Gyaɗi da laifin karɓar rashawar naira 130,000 daga wanda ya shigar da ƙorafi cewa za su ba shi belin ɗan uwansa. Haka kuma hukumar ta sha alwashin hukunta duk ma'aikacinta da ya yi sakaci da aikinsa. Wani abun fashewa da ake kyautata zaton bom ne ya tarwatse a babbar kasuwar shanu ta Bunyadi da ke ƙaramar hukumar Gujba a jihar Yobe. Wani mazaunin yankin mai suna Bashar Direba ya shaida wa jaridar Daily Trust ta wayar tarho cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12:30 na ranar yau Juma'a. Kakakin rundunar Operation Haɗin Kai, Kaftin Muhammad Shehu ya tabbatar da faruwar lamarin. Kaftin Shehu ya bayyana cewa an gano kuma wata nakiyar da aka dasa a kasuwar wadda sojoji suka yi nasarar warware ta jim kaɗan bayan fashewar ta farko. Sai dai ya ce fashewar nakiyar ta farko ta ritsa da wata yarinya da ta samu mummunar rauni a kafarta, kuma yanzu haka tana karɓar magani a ɗaya daga cikin cibiyoyin kiwon lafiya da ke Bunyadi. Kaftin Shehu ya kuma tabbatar da cewa harin ba na ƙunar baƙin wake ba ne, sai dai an dasa bom ɗin ne domin halaka mutanen da basu ji ba basu gani ba, duba da cewa ranakun Juma'a ake cin kasuwar ta Bunyadi. Hukumar ƙorafe-ƙorafen al'umma da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bayyana damuwarta kan hauhawar farashin burodi da sauran kayan abinci, inda ta sha alwashin ba za ta ci gaba da zira ido haka kawai ba sakamakon ƙara farashin kayayyaki da wasu 'yan kasuwar ke yi a jihar. Shugaban hukumar Barista Muhyi Magaji Rimin Gado ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a hedkwatar hukumar da ke jihar Kano. Rimin Gado ya ce jama'a sun nuna damuwarsu matuƙa kan farashin burodi a halin yanzu duk da tsayuwar farashin fulawa a kasuwa, wanda hakan ya janyo koke-koke da dama ga hukumar. Muhyi ya kuma ce daga makon da ya gabata zuwa farkon makon nan hukumar ta samu ƙorafe-ƙorafe da dama daga al'umma game da saukowar farashin fulawa a kasuwa. Kazalika ya ƙara da cewa hukumar za ta tsaya tsayin daka domin ganin an yi abin da ya dace da kuma tabbatar da cewa ƙarin farashin bai wuce na ɗan ƙaramin lokaci ba.
'Yan sandan jihar Kano sun cafke Magaji Yallo mai shekaru 38 a duniya kan zargin kisan da aka yi wa Gausu Umar Sadau mai shekara 35 a ƙaramar hukumar Minjibir. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa wani mazaunin ƙauyen Kunya ne ya sanar da 'yan sanda faruwar lamarin, wanda ya faru ne a ranar 10 ga watan Agustan 2018. Rahoton ya bayyana cewa Yallo da wasu ne suka kai wa Sadau hari da muggan makamai, inda suka yi masa munanan raunuka ciki har da yanke masa jijiyar ƙafa, inda nan take aka wuce da Sadau asibiti kuma aka tabbatar da rasuwarsa a can. A binciken da aka gudanar, an yi nasarar kama wasu mutane biyu, Rabi'u Sarki Lota da Nasiru Adamu Namadi, wanda ake tuhuma da laifin haɗa baki da kuma kisan kai, inda shi kuma babban mai laifin Magaji Yallo da ya ta tserewa hukuma kusan shekara 6 sai yanzu ya shiga hannu. Ƙarshen labaran kenan, kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu da aka rigaya aka saurara. Tun da farko dai kun ji cewa bayan shan matsin lamba, rundunar 'yan sandan Najeriya ta amince matasa za su yi zanga-zanga tare da gindaya ƙa'idoji. Gwamnatin Kano ta yunƙuro domin lalubo hanyar dakatar da hauhawar farashin burodi. 'Yan sanda a jihar Kano sun cafke wanda ake zargi da laifin kisan kai bayan shekara 6. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimun Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.